Duk uban da ya sake zagin Garba Mai Dawa, sai mun ci ubansa wallahi. Allah sai mun ci ubansa. Duk dan shegiyan dan media wanda aka cire masa kishin Maiduguri, aka sa masa kisan, aka sa
Aminiya mai kama da ni ɗan saita min kyamara yanzu in yi bayani akan wanga tsohon ɗan daudu, wato Jamilu. Kai Jamilu, kai ka ɗaure ma Saratu gindi kenan. Duk abin da ya faru ta hito tana zaginta, tana aibanta ta. To bare ka ji in gaya maka. Na rantse da Allah ka kiyaye mu, hawayen da ya ta kiyaye rama mu, ba mu da mutunci. Duk abin da ka ga ya faru da Saratu, uba ne na iya faruwa da kai. Abun da ma ya samu ka ƙara raga mata, mun ka tausaya mata, ta ci darajar mace ce ƴar uwanmu. Amma in ba haka nan ba, wallahi tallahi da sai ta rena kanta. Don haka ka kiyaye mu, faɗa ba naka ba ne. Ka hidda bakinka ka iya kanka. In kuma ka ce ba haka ba, wallahi mun hika rashin mutunci, zaka san da wa kake jancan. Na gaya maka, in kunne ya ji, jiki ya tsira. In ita mace ce ma muna iya raga mata, mu tausaya ma rayuwarta ta ƙare gidan yari. To kai wallahi tallahi in mun ka ɗaura da kai, kai zaka wahala. Ki hito ki gaya mai gaskiya. Hehe ta sabgan mu. In ba haka nan ba, jiki magayi. Ba mu da mutunci in dai akan haƙƙin muna. Saratu ta ɗauka irin walaƙantattun nan na da taka ci ma zarafi, ta kahe 'yan Nijar ta zage su, ta kahe 'yan Najeriya ta zage su, ganin ta kai an sa mata ido kamar ta haƙ ƙarfin kowa. To ba ta haƙ ƙarfin kowa ba, wallahi ƙyale tana an kai. Yanzu ta tabbatar da cewa ko kura ta san Muhammadu. Haka ma da an kai mata, an nuna mata an wuce da saninta. Wallahi tallahi wurin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. A kiyaye mu, ba mu da mutunci. Ka kiyaye mu, ba da kai muke zancen ba, da ita. Ehe, na dai gaya maka.
Yawwa, mun sake dawowa. Ku ci gaba da raba mana update kamar yadda aka saba. Mun samo sirrin sulhu da 'yan ta'adda. Kun san 'yan addinin Sunna Jari Business Center ba su aikin Allah, komai nasu na kuɗi ne. Shi yasa addinin Musulunci yayi gabas, addinin Izala yayi yamma. Idan ba ku manta ba, Musa Asadu Turji ya fito yana wa al'ummar musulmai daɗin baki, al'ummar Najeriya, wai da cewar sun je sun yi sasanci da Bello Turji. Muka rasa wa ya tura shi, har yake gaya masa, ya ce, "Malam Turji, amma dai ka san akwai wasu abubuwa da ake da ba daidai ba." Wai ka ji, ashe dan ta'adda akwai har abin da yake wanda yake daidai ma da wanda ba daidai ba. Amma kun iya kafirta masoya manzon Allah, al'ummar musulmai, kuka ce da su ba akan tafarkin addinin Musulunci suke ba. Dan haka mu ba mu sulhu da azzalimi, ba mu sulhu da dan ta'adda, ba mu sulhu da munafiki, ba mu sulhu da barayin Najeriya. Ashe maƙudan kuɗi aka ware kimanin naira miliyan 70 saboda a rabawa malaman Sunna Jari Business Center su cutar da al'ummar musulmai, su yi musu daɗin baki. Ai ba a sasanci da ɗan ta'adda wanda bai aje makaminsa ya bi doka ba. Gashi dai ku saurara ku ji daga bakin su, asiri yana tonuwa.
Abin da ya faru shine game da wannan sulhun da shi wannan Asadun Turji ya je ya jagoranta, wanda dama mu mun san da wannan, sabida tun ana dab da za a yi taron nan da aka yi a Kaduna an gaya min. Na san za a yi, har nake cewa to ya aka yi mu muna rajin kare haƙƙin Bahaushe ba a kirawo mu ba? To ashe tsari aka yi, aka da kuɗi, miliyoyin kuɗi, kusan dubu miliyan 70, kuma kamar yadda Murtala Asada yake faɗa, manyan malamai an ba su 300,000 da ƙanana kuma 200,000. Duk wanda ya je wajen nan ba zuwan banza ya ba. To.
Abin da zai ƙara baku mamaki ya ɗaure muku kai, a ƙasar Najeriya muna da matakan tsaro irin sojoji, irin DSS, irin SS, irin MOPOL, irin Civil Defense, irin 'yan sanda da dai sauransu ma waɗanda ban lissafo ba. Amma suka gagara gano inda 'yan ta'adda suke, ballantana su yi magana da Bello Turji ko su yaƙe shi. Sai malaman Izala su ne suka gane sirrin inda 'yan ta'adda suke, har suka iya tattaunawa da su don su yi sulhu da su. Anya ko babu lauje cikin naɗi? Babu wani sirri a cikin al'amarin nan, wani ɓoyayyen al'amari kuwa? To kwa faɗa mana dai a comment section. Don haka gashi an raba musu maƙudan kuɗi, yanayin stage ɗinka yanayin abin da zaka samu. Akwai mai 200,000, akwai mai 300, akwai mai 500,000, akwai mai miliyan 1, saboda a yi sulhu da 'yan ta'adda a cuci al'ummar musulmai. Don haka idan kuna son a yi sasanci da 'yan ta'adda, su kawo mahaifansu su ma a yi musu layi, a yi musu abin da suka aikata wa 'ya'yan mutane mata, a kashe musu 'yan uwa da iyayensu, su ji abin da ake ji. Na tabbata Asadu Turji da kai da Ahmad Dangumi ba a taɓa kashe iyayenku ko aka sace su ko ƙannanku ko yayyanku ba. Da za ku ji zafin abin da ake aikata wa al'ummar Najeriya, da ko ce muku aka yi a sasanci da 'yan ta'adda ba za ku taɓa yadda ba. Amma saboda ƙin Allah da rashin tsoron Allah da ƙiyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da take cikin zuciyarku, har kun yadda a yi sasanci da 'yan ta'adda, amma al'ummar musulmai kuna ci gaba da raba kansu.
Gwamnan Maiduguri, mu muka zaɓe ka a cikin garin Maiduguri, amma a yau ni ina faɗa maka cewa Ko kai da kanka ka fito takara a 2027, ba za mu zaɓe ka ba, balle kuma wanda ka kawo ka ce mu zaɓa. Saboda kun yi dama-dama da cikin garin Maiduguri, sa'an nan kuma 'yan gwagwarmaya sun isa faɗa muku gaskiyan abin da yake tafiya. A'a, ai ba za ku gane kun yi dama-dama da garin nan ba sai ranan da kuka wayi gari a cikin garin Maiduguri, ku duba gabar, ku duba yamma, ku duba kudu, ku duba arewa. Ku rasa matashi ko ɗaya cikin garin Maiduguri, saboda duk sun fita nema, babu aikin yi a cikin garin Maiduguri. Ina magana ne akan sana'a. Ba aikin yi. Yau za ka je ka Jimtulo, ka tsaya, ka gani, a maimakon ka ga ana fita da dabbobi akan tireloli, za ka samu ana fita da samari ne masu neman na abinci, suna fita suna barin Maiduguri neman abinci. Saboda garin Maiduguri babu komai. Aikin NAPEP shine kaɗai ke riƙe samari. Shi ma kuma an tsadance musu, an sa musu tax, ana kallon su wulaƙantattu, ana kallon su wanda ba su san me suke ba, ana kallon su ba da daraja ba a cikin garin Maiduguri. A cikin Maiduguri an hana Ajaokuta, an hana gwangwan. Wannan gwangwan ɗin da gwamna kasa aka hana, an hana ne saboda wai akwai barayi a cikinsu. To akwai sana'ar da babu barayi ne? Ko kasuwan waya ka je akwai barayi masu sayan kayan sata. Su me yasa ba a ce a kulle wannan kasuwar ba? Saboda akwai nagari cikinsu, ba ko ina ba ne ake taruwa duka a zama lalatattu. Ka hana su aikinsu, sun fita sun bar gari wasu, wasu sun zama zaune gari banza, zaune gari banza kuma shi yake kawo aikin banza. Kuma idan aka fito aka yi muku magana, ku sa a kama mutum, duk wanda ya bar ni na kwana ya ci kutumar ubansa. Wannan gaskiya ne wanda mu muka zaɓi gwamnatin nan, kuma dole mu zo mu faɗa mata gaskiya. In dai a haka za ta ci gaba da gudanar da mulkinta, na rantse da girman Allah, ba wanda Zulum ya kawo ba, ko shi da kansa ba za mu zaɓe shi ba. Kuma to mu faɗa musu gaskiya da Allah.
Tambayan ka nake, ɗanka ne shi? Ku yi haƙuri mana jama'a, me yasa muke goya ƙarya gindi ne? Me yasa muke goya ƙarya gindi na ce? Eh, muna ɗaure wa ƙarya gindi? Wani iskanci ne? Yaya mutum zai fito kamar ɗan cikinsa zai zo yana mutum wanda shine mutum na farko a cikin jihar Borno, wai shi ka kafe sa ka faɗi abin da ranka yake? Ɗanka ne? Ɗanka ma wallahi kai mai wannan abin, wallahi tallahi sai ya bijire maka. Kar mu yi wa kanmu, kar mu yi wa kanmu, kar mu ɗauke mu mu jahilai mana. Mun san fa me muke yi. Amma ko da a kaddara abin da yake faɗa gaskiya ne, ku je ku kalli bidiyon, haka haka ya dace ya yi dealing na gwamnatin, haka ya dace ya gaya mata. Mu zo muna magana muna cewa ya gyara, ku zo kuna cewa ku ba ku san me kuke yi ba. Gwagwarmaya hauka ce, hauka ne wannan shine gwagwarmaya? To wannan shine gwagwarmaya? Wannan ai ba iskanci ne, wannan ai ba gwagwarmaya ba. Ɗanka ne shi gwamna? Mu zo muna magana, ku zo kuna cewa wai mu ba ma san gaskiya, har da kafe mu wani ɗan iska a can Saudiya, ɗan iska har da kafe mu kana cewa wai mu ƴan gwagwarmayan Borno mu. Na rantse muku da girman Kur'ani, za mu saka kafan wando ɗaya da ni da ku, wallahi tallahi. Ba wanda zai taɓa mutuncin mu ƙyale shi idan mu keta shi ba, wallahi tallahi. Duk abin da gwamnati ta inda ba daidai ba, za mu fito mu ce ba ta yi ba daidai ba, a gyara. Eh, guri nawa muke tafiya muke nuna mu ce gwamnati ta yi ba daidai ba, eh, kuma a ji a gyara din. Nawa muke tafiya muke nuna? Ku ba ku san hanyar da ake bi ba ne a ji a nuna gwamnati kuskurenta? Ba ku san hanyar ba ne? Ta haka ake bi? Idan ubanka ne haka zaka nuna mai? Zaka mai haka? Tambayar ka nake, in ubanka ne haka zaka nuna mai? A kaddara ubanka ne akan gwamnati, gwamna, haka zaka mai haka? Muka akan mu gaskiya mana. To shi ma fa uban wani ne fa, uban wani ne fa, ko ba ka so uban wani ne.
Duk uban da ya sake zagin Garba Mai Dawa, sai mun ci ubansa wallahi. Allah sai mun ci ubansa. Duk dan shegiyan dan midiya wanda aka cire masa kishin Maiduguri, aka sa masa son, aka sa masa kishin gwamna, to wallahi sai mun ci ubansa. Lokacin faɗan gaskiya yayi, lokacin da za a tsaya a yi tarfa Maiduguri. Duk state ɗin arewa ba inda ake cikin bala'i, ake cikin masifa sama da Maiduguri. Dan uban ku, shekara da shekaru. Kai yanzu ka ɗan Maiduguri ka saka kawo wani magana ci gaba? Kana ɗan Maiduguri yanzu ka saka kawo magana wani ci gaba a Maiduguri? Ba ka da ƙauyuka, ba ka isa ka je ka yi noma ba, babu aikin yi, ba kamfaninnika, babu komai. An zo an takure ku a guri ɗaya. Ya zo ya tara bayan Allah guri ɗaya, sai dai ya dinga bin ku da shinkafa mudu 1, mudu 2, ana nuna gwamnati, ana nuna jama'a shi mutumin kirki ne. Dan ubanku, sama da shekara 10, ko maganar yan gudun hijiran ku, yan gudun hijiran ku waɗanda suke Kamaru da Chadi da Niger ba ku yi ba har yanzu. Ka taɓa ganin gwamna ya taka ya je Kamarun ya je ya duba yan gudun hijira sama da mutum 20,000 yan Maiduguri, wanda har gobe so suke a da su cikin garinsu? Sama da shekara 15 har yanzu ba maganan ya kawo zaman lafiya ba, sai dai ba maganan ya kawo saukin da komai zai tsaya ba, sai dai kawai a ci gaba da yi, a dinga cewa gwamna yana zo. Irin wannan sauƙi da burutsun ya riga ya kare yanzu a Maiduguri don ubanku. Wallahi idan ba za ku fito ku faɗi gaskiya ba, mu za mu faɗa, za mu fito mu faɗa. Kuma Garba Mai Dawa kayi daidai, ko kuma duk wanda yake bayan gwamnati, yake bayan rashin gaskiya, wallahi muna kallon sa kuma sai mun yaƙe sa wallahi, kowaye shi, kowaye shi wallahi. Banzaye, ana maganar Maiduguri kuna maganar kabilanci, ana maganar ku zo ku ceto ƙasar ku, ku ceto yankin ku, a dawo kaman da.
Kamar da an zo an raina muku hankali, ana ta wasa da rayuwarku, ana ta wasa da hankalinku, ana ta kashe muku danginku, ana ta kashe muku iyayenku. Waɗanda suke kashe muku dangin, suke kashe muku iyayen, wai kuma su ne abin ƙauna a wajenku. Idan ba za su iya ba, su kauce mana. Su kaɗai ne? Shekara 16 wasa ne? Su kaɗai ne? Babu wani abu na ci gaba. Garin da aka san shi da wake, aka san shi da tattasai, aka san shi da shinkafa, aka san shi da kifi, yau babu ko ɗaya. Yau babu ko ɗaya a ciki, babu ko ɗaya a ciki. Garin da aka san shi da kasuwanci, wanda ya haɗa bodoji kusan guda uku zuwa guda huɗu, wanda iya shi kaɗai ya isa ya riƙe Najeriya, ya riƙe Arewa, ba ma ya riƙe Najeriya ba, yau babu ko ɗaya, babu wata boda mai amfani ta Maiduguri. Ba dole matasa su dinga fita ba? Ina za su je? Noman tattasai za su je su yi, ko noman shinkafa, ko kuma noman wake za su je su yi, ko kuma kamun kifi za su je su yi? An tara yan ƙauyuka gaba ɗaya a guri ɗaya. Baka isa ka yi tafiyan kilomita 20, 30 daga cikin Maiduguri ba sai an yi maka yankan rago. 'Ya'yan tsinannu, za ku zo ku dinga cewa ci gaba. Kwalta muke so ko flyover muke so? Eh, aka zo aka yi maganar ambaliya, mi yayi bayan ambaliya? Mi yayi? Nan shekaran jiya aka yi ruwan sama, sai da ruwan sama ya cinye gaba ɗaya area gurin. Ku kun san me gwamnati? Kuna yan ƙauyuka da ƙiƙai, ya zo ya sa ku a cikin rami, ya binne ku, ya hana ku waye. Da Allah dan Annabi ku dan fita ku dinga kallon wasu ƙasashen, ku ga inda ci gaba yake. Mai dawa, ka faɗi gaskiya, Gwamna Zulum azzalimi ne da shi da mabiyan kai, tun daga mai kama da kwalban Maltina.
Assalamu alaikum, barka. Ina kwana na kuna gajiya, da fatan kowa ya tashi lafiya. Ga kaɗan daga cikin wanda suke musulunta da suke son aure. Dama wanda su ce mu suna so su aure wanda suke musulunta. In kana so, in ku shirya, ku aji comment naku a comment section da number wayan ku, aiki da kuke yi da address naku, mu san location naku kafin na haɗa ku da su ranar Lahadi, insha Allah. Muna godiya.
Ita wannan tana da miji. Kina da miji? Budurwa ne. Wannan budurwa ne ma. Kun ganta nan? Duk wanda yake sa aure guda, ga ta nan, amma muna son miji na gari, ba banza na miji ba ne. Ga ta nan. Wannan ma budurwa ne ko? Ga ta nan, muna da budurwaye a nan, duk wanda yake sa aure budurwa muna nan, ga su nan. Ku ganta nan, budurwa ne ta. Ta musulunta ne ta, ba ta taɓa aure ba. Amma ba ma son wani zai aure mu, ya yaudare mu, ya cuce mu, ya zalunce mu. Duk wanda zai ba mu kulawa mai kyau. Ya ba mu kulawa, mu manta da inda muke fito, don girman Allah, don Annabi, please. If you know that yes, you marry one of us and later on you are going to suppress us, humiliate us, abuse us, please don't even come across one of my sisters there, please. She have told you her name. If you are ready, go to my comment section, write her number, your name and your address. I will let you know everything. I will come back here on Sunday and I will meet with her. Please. Thank you. Bisalam, zan tafi gida ne yanzu. I will go home now. When na tafi gida zan yi magana again. Assalamu alaikum. Duk wanda yake so na faɗa akan number, ya ce mi yes, sai na faɗa akan number. A sa duk ne kana taimaka.